ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ba mu ikon dawowa wannan karatu bacin mun tafi hutun babbar sallah, an je an ci nama, an ƙoshi, an gode wa Allah. Allah mun gode maka. Wanda bai ci nama ba ya ji ƙanshi a makwabta, shi ma sai ya gode wa Allah. Allah mun ƙara gode maka. Wannan ita ce daura ta tara a karatunmu na Takrimul Mar'ati fil Islam, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya karrama, ya mutunta, ya ɗaukaka alƙadarin mace a addinin Musulunci. Yau 11 ga watan Al-Muharram, farkon wata na hijiran addinin Musulunci a shekara ta 47 bacin 1,001, yau 6 ga watan 7 watan Julai shekara 2025. Insha Allah za mu ɗora a karatunmu na wannan karatu da muke yi. Su ma masu tahfiz za mu yi ƙoƙari mu ba su hand out insha Allah. Ina jin sati na sama za mu yi ƙoƙari masu karanta larabcin daga ciki a zaɓi wasu kamar mutum uku ɗaya ko mutum biyu ɗaya a ba su muzakira insha Allah. Su ma ummahat ina jin suna da ita a cikin handset ɗinsu. Za mu tashi a shafi na 15. A matashiyar da muka tsaya shine matashiyar take magana akan Suratul Nisa takrimul lil mar'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware sura ta musamman, yake Suratul Nisa, bai ce suratul rijal ba, bai ce suran mazaje ba, suran mata. Saboda me? Saboda falar da Allah ya musu. Mata su ne iyayen duniya, su ne iyayen al'umma, su ne masu tarbiyya, su ne masu kulawa da mai gida, ya kula da 'ya'ya. Idan kika ga mutum ya tashi ya zama mutumin arziki, mahaifiyarsa ce. Idan mutum ya lalace, yana ƙwace waya, ya zama ɗan daba, yana sata, mahaifiyarsa ce. In kin ga mace ta fito tana TikTok, tana rawar gala, tana traditional rawan nan, tana girgije-girgije, kalma ma bana so na faɗa, wai capacity, subhanallah, turancin ma kan bai shi jama'a ba, eh, abin da kai ci. To akwai hannun mahaifiya ce. Idan aka ga mutum ya tashi mai biyayya, mai girma na gaba, mai mutunci, mai karatu, baya faɗa, baya zagi, sai abin da ba a rasa ba, saboda babu wanda baya faɗa, baya cin mutunci, sai dai a hankali. Mahaifiyarsa ta yi tasiri a kansa. Baya sata, gashi da haƙuri, ya san mutuncin na gaba, yana kula da Alƙur'ani, yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kishin addinin Musulunci, mahaifiyarsa ce. Idan mutum ya ga an yi kuskure zai canza, zai gyara da hikima, ba wulakantawa, ba rini, mahaifiyarsa ce. Mutum masallaci yake so, ɗakin Allah yake so, addinin ma'aiki yake so, tarbiyya yake so, gaskiya yake so, biyayya yake so, ibada yake so, ga azumi, ga ƙiyamul laili, ga tilawa, mahaifiyarsa ne. Da kuma abin da ba mu sani ba wanda Allah fi mu sani, yake Suratul Nisa. Abin da muka ɗauka, mun ɗauki abubuwa guda tara, yau za mu tashi a na 10. Amma kan mu faɗa kan na 10, zan karanta mana abin da muka ɗauka na ɗaya da na biyu da na uku har zuwa na tara. Abu na farko, Allah ya keɓance wannan sura ya sanya mata Suratul Nisa, da bayanin da na yi a yanzu suna cikin wannan bayani. Abu na biyu, Allah ya halicci mace daga ƙirjin Annabi Adam, wato wani ƙashi karkatacce da ƙirjinsa, suka ce mafi wanda yake sama a alahu, saboda mace a karkace take, ba miƙe take ba, a karkace take. In ka barta a karkace ta tafi a komaɗi, ta kauce ta bi hanyar da ba a so. In ka ce za ka miƙar da ita da ƙarfi kuma ta karye. To ana so namiji ya taɓa ita a hankali, sannu sannu. In zai miƙar za ta karye sai ya tsaya. In ya ga ta komaɗe za ta karkace sai ya ɗago. Ya ɗago za ta kare sai ya tsaya. Haka ake so mutum ya tafi a hankali da mace. Amma wannan ba nuna cewa a hankali da mace ya shaƙe shi, ba ke ba kai irin wannan ta shaƙe mijin, ce in ka isa dan kaza kaza ka sake ni.
Sai kuma ya sake ta, ta ce, "Ka sake ni?" Wai ta ɗauka da wasa aiki, wai ta ɗauka ta fi ƙarfin ya sake ta. Ka ji wani tunani na mata, Allah shi su. Tana ganin ta fi ƙarfin ya sake ta, kuma ta shaƙe shi, ta zagi babansa da babarsa don ya sake ta. To sai aka bi su a hankali. Shi yasa babu abin da zai gyara tarbiyya sai addini, sai alqur'ani, sai ilimin alqur'ani, sai ilimin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mai annabi ya ce, mai Allah ya ce, mai malamai na addini suka faɗa, shine tarbiyyar. Ta nan za ta sami imani. Amma muddin aka batta da social media, da yan TikTok, da yan WhatsApp, Instagram, da wannan abubuwan, da ƙawaye wanda ba su da tarbiyya, to hakika mace za ta bibiye ta ta karkace zuwa ga hanyar da bata dace ba. Abu na uku shine lallai a kula da hakkin al'aitam ko al-yatama, wato marayu mata. To da mareniya mace abinta ya fi haɗari, tarbiyyarta ya fi. Babu baba, babu wanda zai feeding ɗinta, ya bata abinci, ya bata tufafi, ya bata alawa, babu. Lallai musulunci nuna mana a nuna yadda za a kula da ita. Babban gatan yatima, wato mareniya, in babu mahaifinta wane ne? Mijinta. A samu miji na alkhairi, a bata miji na alkhairi. Amma in ba haka, babanta yana nan, shige da fice, faɗuwa da tashi, da zafi da sanyi, da akwai da babu, da lafiya da rashin lafiya, babanta yana nan qa'iman alaiha. In ku babu, to lallai a samu miji ya maye gurbin da shi. Sai ake ba miji amana, yadda mahaifinta yake ka fi haka, ka zama extra. Lafiyarta, iliminta, tarbiyyarta. Ba ana nufin cewa miji zai sato kuɗi ba, zai sato abinci don ya ba matarsa. Ya auro yadda babanta ya fi shi kuɗi, to mutum da aka ce ya kamanta ya fi baban, to ba shi da kuɗin da zai bayar, sai je ya sata ko ya ci haram ko ya karɓi loan mai interest a banki. A ya bata abin da zai iya, sannan ya bi ta da kalmar tayyiba, kalma da daɗa da addu'a, Allah ya miki albarka, ya asali yar mutunci. Idan an bata kaɗan ta karɓa, sai ta ji daɗi. Ya ce ai tunda Allah ya riƙe shi bai taɓa ganin wata irin ta ba sai babarsa. Dole ta haƙura, sai babarsa ma. To kalma da daɗa, ya ba da kaɗan, in yana da yawa ya bata da yawa, ya bata miliyoyi inda akwai, ya bata gidaje inda akwai, kai ta aji da umra inda akwai. Wannan ba hana. Sannan abu na huɗu, lallai namiji ya tsaya akan mace ɗaya in ba zai adalci ba. Bai halatta namiji ya dinga aure aure ba, ɗaya, biyu, uku, har gasa aiki. Matan ka nawa? Hudu. Kai matan ka nawa? Ɗaya. Allah sarki, fita daga layi, ba a neman ka. To ba a gasa a nan. Na abu ne na hakkin mutane, hakkin rai da hakkin ido da hakkin zuciya. Lallai kai abin da yake za ka yi adalci a ciki. Inda adalci ka auri biyu, ka auri uku, ka auri huɗu. In babu adalci, tsaya a ɗaya. Abu na biyar, lallai a ba mace nasibanta. In mahaifinta ya rasu ko mahaifiyarta ta rasu, lallai a bata gadanta, sai dai idan bata da hankali. Yasa shari'a ta ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikah, wato shine wannan matsayin da za a bata gadanta, a jarraba su, a gwada hankalinsu. Wani kana ba shi kuɗi zai je so waya, babansa ya mutu an ba shi gado, me ya so? A can sunan wayan nan a ce 17, in ba na so ma na santa, saboda in ka ji labarin masu ranka ya ɓaci. Sai ta so waya ko ta so wata atamfa ko wani leshi ko wani set da jika da takalmi da tashin hankali, duk kuɗin ya tafi, sannan kuma a zo a fara cizon yatsa. To a gwada yaro ya hankalinsa. Mutumin da zaka bashi kuɗi ce a'a, shi da shi zai sai ɗin kuɗinsa, to da hankalinsa. Sannan hatta idza balagun nikah, sai sun kai manzalin aure. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. In kuka gane cewa akwai rashada, shari'a, mutuniyar arziki, baiwa Allah, ita wannan yatima, mareniya, orphan din, to fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ba su duke su. In ba a ga shari'a ba, kada a bata dukiyarta. Akwai masu shan shisha, akwai masu yawon gala, zuwa gidajen biki mara mutunci, mara kima, ana karere jiki, ana sayar da baiwar da Allah ya ba mutum free of charge, a kyauta. Abin takaici.
Kuma kima ta tafi, daraja ta tafi, an ɗauki mutum an sharing a social media an gan shi, ashe dama wancan haka take. Ka Allah ya shirya. Abu na shida, me yasa Allah ya fifita sadaki tsakanin namiji da mace? Aka ce namiji a bashi kaso biyu, a ba mace ɗaya. Saboda namiji shine rumfa, shine shield, katanga, shine shadow, zai kare ta, protector ne, guardian ne, mai kulawa, ko da ƙani ne. Yanzu idan aka tafi da yaya da ƙanwa, da yaya da ƙani, ana tafiya sai ga ƙadangare, wace kuma bayan wani? Yaya ce take kuma bayan ƙaninta, kai kore shi misali, ko kare ya zo sai ga yayar a tafiya, ita ce yayar, zo ta riƙe shi, amma ana ganin kare ko na ta kuma bayan ƙaninta. Ashe akwai leadership a wajen namiji. Idan ƙanin nata ya kai manzali da zai kasuwanci, shekara 20, 30 alal misali, aka ba ta kashi da shi, aka ba shi kashi biyu, za ta zo ta zauna a gidansa, yana ci da ita daga cikin dukiyar da aka ba shi. Ashe akwai hikima a cikin wannan. Abu na bakwai, lallai miji ya ba da sadaki wa mace a hannunta, ko ya ba waliyinta ya kai mata, tabbas sau da hakkinta ne. Kuma hasbal ittifaq, yadda aka yi ittifaqi, imma gona ko gida ko mota ko maƙudan kuɗi ko atamfofi ko kuma Qur'ani, ya ce zai koya mata Alƙur'ani, in ta haddace shine sadakinta, duk ya halatta. To amma matan nan ita za a ba. Abu na takwas, lallai shari'a a wannan sura ta yi umarni mazaje su yi mubashara ga matekunsu, su kusanci iyalansu bil ma'ruf. Saboda akwai mata tana buƙatar mijinta ko da yaushe, tana so ta gan shi ko da yaushe. Lallai ka bar aikin ka zo ta ganka. Bi ma'ana ba ka bar aikin gaba ki ɗaya ba, amma dai ka dinga samun lokaci tana ganin ka ko da yaushe, hankalinta ya kwanta, buƙatar ta kai mata daidai ƙarfinka. Kada ya kasance bawan bawan, kaka ce ai ni ma kaza, a'a, kai mata abin da shari'a ta ɗora maka. Abu na tara, wannan kansa muka tsaya, shine lallai ana so namiji ya mutunta, ya karrama matarsa, ya bata abin da aka ce ya bata na shari'a, ko da akwai rashin fahimtar juna tsakaninsu. Yadda da ake aure a da, iyayenmu kawai an haɗa wani da wanci, su suka haɗa iyaye kakanni, ba dama ya magana, sai ga bata yi masa ba, sai ya haƙura. In ya kalle ta ransa ya ɓaci, amma ya haƙuri, dole ya samu mata abinci, ya bata abin sha, ya bata tufafi, ya bata makwanci, ko dole ya mata sallama, salamu alaikum zan fita, salamu alaikum na dawo. Amma ya kalle ta ransa kamar ya mutu, saboda ba irin ta yake so ba. Ran da Allah ba shi dama ya auro wacce yake so, amma kada ya zalunci, ya yi adalci tsakaninsu. Kuma haka aka rayu a da. Sai ka ga wani haɗin bai ba, sai ga baban ɗan Fulani ɗan kyakkyawa, ita kuma matar masha Allah masha Allah, amma haɗin manya ne. Kuma 'ya'ya sun fito masu albarka, su ne suka riƙe gari, suke kula da su. Amma baban kullum kansa a ƙasa a duƙe, in ya ɗaga kan baya son kallon matar, amma ya haƙura. To wannan darasi ne, amma 'ya'yan yanzu ba su da wannan tarbiyya. Yasa tarbiyya akwai ta a da, mutunci akwai shi a da. To muna fata Allah damar da wannan tarbiyya da kuma irin wannan kulawa ta shari'a. Sai za mu ci gaba. Abu na 10 a cikin shafi na 15, la yajuzu istirdadul mahri ba'da mufaraqa. Wato bai halatta ba idan aka zo aure aka ba da sadaki, sai kuma bacin wani abu ya afku tsakanin miji da mata, sai wato canza mata da wata. Za ka canza ta ciki ka kawo ta waje, bi ma'ana za ka sallami ta ciki ka auro wata ka kawo ta gida. To a nan wajen wa ataitum idahunna qintaran, in har kuka ba su qintari. Me qintari? Wani kinaya ce da Laraba suke yi na nuna kuɗi mai nauyi, kuɗi mai girma. Alqintar suka ce almalul kathir, wato kuɗi mai yawa. Suka ce yana kaiwa 44 kilogram. Duk abin da kai 44 kilogram na kuɗi abu ne very tangible, very heavy, mai nauyi, kuɗi ne babba, ko da gwalagwalai ne ko azurfa da yawa. To inda a ce za ka ba mace wato abu mai nauyin dutse na kuɗi, to idan aka zo aka rabu, kar ka ce za ka karɓa. Fala ta'khudhu minhu shay'a.
Akul kuka ta'khudhunahu buhtanan, shin za ku karɓi wannan sadaki da kuka ba su kamar mutum ne ya amai ya lashe, ya kyauta ya ƙwace kyautarsa? Babu kyau, babu kyau. Buhtanan, a bisa zalunci, wa ithman mubina, da zunubi mabayyani. Ka san zunubi ne, ka san zalunci ne, ka san ba adalci a ciki. To kada namiji ya haka. Ko da matar ta kikketa gidansa. Akwai matar da muka ji labari a nan Gezawa, mijin ya auro amarya, ta yi yaga kayansa, ta farfashe kayan ɗakinta gabaki ɗaya, ta kunna wa motarsa wuta, duk gidan ya ƙone. ‘Yan sanda suka kama ta. Aka ce matarka ce? Ya ce a ajiya dai matar ce, amma yanzu ba matarsa ce. Kaga ba daraja. To sai ana kai zuciya nesa, sai ana haƙuri. Inda ba a haƙuri da yanzu gidan nan bai zauna ba, da yanzu ba a yi rayuwa ba. Ba a da za a mutum ya fita bakin titi ya koma gidansu in mutum ba amfani da zuciyarsa. In ka fi wani zuciya, wani ya fi ka zuciya. To mutum ya dinga haƙuri akan jarabawa Ubangiji. Wannan Suratul Nisa aya ta 20. Malam ya ce idza arada ahadukum mufaraqata zawjati, dan ɗayan ku yana so ya bar matarsa, wato su rabu a aure, wa zawaju min ghairiha, yana so ya auri wata kuma daban banda ita. Wato bi ma'ana ya halatta mutum ya ce wallahi wance zaman nan da muke ya gaji. Ita ma ya halatta ce mai gida wallahi zaman da muke da kai na gaji. Kalma ta mutunci dai, kada ce na gaji da kai, ko ce na gaji da ke. A'a, na gaji, ina gani ba zan iya bautawa Allah sosai ba, ina ganin gwara mu rabu. Idan mace ce sai a yi kul'i, sai ta bashi sadakinsa, to ita ne ma abu ne mai sauƙi. Ba kya son miji, ba sai kin gudu ba, ba sai an miki dole ba. Ki bashi sadakinsa 40,000, 30,000, 100,000, in ma ki ƙara ki ƙara, babu laifi, dan hankalinsa ya kwanta. Ba sayan sa kika ba, amma dai mutuntawa ne, a rabu lafiya. To shi ma in ya ce da matarsa haka yana so su rabu, ya halatta, zai kawo wata daban. To amma nan zai bi ta da ihsani, zai bi ta ihsani kamar yadda za mu yi magana akai insha Allah. Fama lahu an yastaridda min mahriha shay'an. Idan yana so ya rabu da matarsa ya kawo ta, to bai halatta ba ki ban sadaki na da na baki, bai halatta ba. Walau kana qintaran min al-mal, ko da dukiya ce mai dimbin yawa. Yace wa qawluhu ta'ala, da faɗin tabaraka wa ta'ala, wa kayfa ta'khudunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd. Ta kaka za ku ce su ba ku sadakin, wa qad afda ba'dukum ila ba'd. Bacin an samu halwa, an samu keɓancewa tsakanin miji da mata, an samu murmushi, an samu labari mai daɗi, kun keɓance ba mai ganin ku sai Allah, an yi zama na abin arziki da jin daɗi, duk da wannan abin kirkin ka ce kun tafi haka? A'a. Wa qad afda ba'dukum ila ba'd, shashin ku ya faɗa da shashi, ta karkata zuwa gare shi, shi ma ya karkata zuwa gare shi. Wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Sannan matan nan suka ɗauki alƙawari mai ƙarfi suka yi muku. To ita mace abin ya fi ƙarfi. Alƙawarin da za ta yi miji, miji ba zan shigo da kowa gidanka ba sai wanda kake so. To idan miji ya ce baya so ta shigo da yayanta wani, ko baffanta wani, ko kawunta wani, ko babanta ma, ko mahaifiyarta, ya ce baya so ya shigo gidansa, kar ta shigo masa da shi. Ko ya wajaba dole ne ta biyayya ga mijinta a bisa haka. Sai dai idan wani abu ya shigo ciki kuma daban, wata matsalar daban take so ta rabu da mijinta, amma ta bi dokarsa, ta bi tsarinsa. Malaci an Ibn Abbas, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, annal murad bi dhalik al aqd, abin da ake nufi da wannan shine al aqd, daurin aure, baina zawji wa zawja, alƙawarin da aka yi tsakanin miji da mata, shine turawa suke cewa contract. Wato abu ne ake kulle shi kamar da ake kulle kasuwanci. Wannan naira nawa? Naira 20. Naira 20 Allah, eh ina so. Kana so naira 20 fa? Eh ina so. To ungo, ka yadda na yadda, karɓi na karɓa. Haka ake kasuwanci. To bai halatta ba na karɓi wannan na bashi kuɗin na tafi gida ko na dawo na ce to a'a na fasa. A'a. In ciniki suna da yanci su canza cinikinsu muddin ba su bar gurin ba. Daman kan ka siya ka duba ta, ka buɗe ta, ka buga a ƙasa fas, in ba ta fashe ba misali, Kaga mai kyau ce kan ka zuba, ka sa ta a cikin ruwa, ka tsoma a cikin ruwa in bata sha ruwa ba. Misali, idan ce maka ai ba ta jin ruwa, water resistant ce, kuma ba ta jin, akwai protection na guduma, za ka sa mata hammer, akwai protection alal misali. Dukkan gwada ai ina aka yi ta, 'yar China ce, 'yar ina ce, ka duba asalinta. An gama, an tabbatar tana yi, tana yi, to ka tafi gida, guarantee one week, sati ɗaya, sati ɗaya wuce, duk abin da ya faru a baka dawo ka ce a canza maka. To da albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, masu cinikayya su biyu, buying and selling, idan ana yi, to lallai suna da choices na barin wannan transaction din, wannan business din, in ba su bar gurin ba. An karɓo daga Abdullahi dan Abbas kala ke cewa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Target, formula, doka ta zaman aure, imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Shine imsakun bi ma'ruf, ka rufe matarka, ka riƙe ta da kyautatawa, da murmushi na kyautatawa, da dariya ta kyautatawa, da caring, kulawa ta musamman ta kyautatawa. Ka ba ta abinci a bisa kyautayi, kuɗin daidai kuɗinka, daidai abincinka, tufafin da zaka bata daidai aljihunka, babu ƙarya a ciki, ba munafunci a ciki, ba yaudara, ba rage, ba zalunci. Imsakun bi ma'ruf ko kuma tasrihun bi ihsan. Mai tasrihun bi ihsan? A rabu amma da kyautatawa. Shine inda ke ga muku, idan miji ce wance ya gaji da zama da ita, yana gani ya kamata mu rabu, to sai ya bata ihsani, ya bata wata dukiya. Farko ya bata sadaki, an zauna, in za a rabu ma a samu mutunci, ya bata wani abu mai kyau. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ke faɗa fi khutbati hajjatul wada, sallam ya faɗa a cikin khutbarsa ta hajjin bankwana. Masu hirar nan su ɗan daina hirar nan, ɗan ƙananan yaran nan masu hira nan wajen. Asalam ce istausu bin nisa'i khaira, ina muku wasici ya ku maza, lallai ku riƙe alkhairi ku sanya wa mata, ko ku sanya wa mata alkhairi, ko ku yi mata alkhairi. Sallam ce ayi wa mata alkhairi. Wata an sallam yana tafiya da sahabbansa, tafiya ce mai tsawo, mata suna hawa kan haudaji. Mai haudaji shine raƙumi a sanya masa wata rumfa da Laraba suke sawa, sai mace ta shiga ciki, sai a rufe ta, ta sha ruwanta a ciki, ta ci abincinta, ta cinta, duk ba wanda ya sani, ba ta an kare ta daga ƙura da iska da wasu abubuwa, ba za a san wace ba ce. To sai al'adar Laraba, idan ana tafiya ana so raƙumi ya samu nishaɗi, kamar ana a mota ce ba mai, a ƙara mata mai, sai a samu wani jagaba, shi jagoran tafiyar, sai dinga waƙa ta Larabci. Raƙumin yana jin sautin waƙar, sai dinga nishaɗi, sai dinga tafiya kamar raƙumi, zugul zugul zugul. To wannan bawan Allah yana wa raƙumin nan waƙa, sai raƙumin suka fara nishaɗi, tafiya tafiya tafiya, har ta kai wannan rumfar tana reto dama da hagu kamar za ta faɗi. Asalam ce rifqan bil qawarir, rifqan bil qawarir, a tausayawa al qawarir. Yace qawarir, qarura, me ce qarura? Glass. Asalam ya wasafta mata da glass. To da mace in ta faɗi kamar glass, glass ya faɗi shikenan. In dai ba kwashe shi aka kai shi gidan da za a narka shi ba, a sake ƙona shi, a sake dawo da shi ba, in ba haka ba shikenan gilas ya fashe. To mace kamar gilas take, a kul kai da ta fashe, in ta fashe shikenan. Me yasa an sallama ce ina muku wasici da alkhairi ga mace ku? Sai ba da hujja, yace fa innakum akhastumuhunna bi amanatillah, saboda ko kun riƙe su ko kun ɗauko su da amana ta Ubangiji. Duk mutumin da ya je neman aure gidan matar da ya aura, ya yarda ce zan riƙe muku ƴarku da amana. Suka ce wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Wanda ya ci amana, amana ta ci shi. To ka je ka ɗauko musu ita da amana, shin kana amana? Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah, sannan kun halatta farjin su da bismillah. Wannan amana ce. Wanda mata suna da wasu abubuwa masu daraja, da wani abu wanda komai daraja a jikinsu. Allah ya baka dama ka je wurin, to bai halatta ba ka wulaƙanta su. To da akwai wance sai dai a kashe ta akan a zo kusa da ita ta wannan ɓangaren, sai dai a cire ranta, sai dai a kashe ta So darajar yadda take ganin kima wajen wata rayuwar da ta lalace ke. To ashe babban al'amari ne ka rabo mace daga gidan iyayenta sannan ka zo ka wulaƙanta ta. Allah ya kare. Wannan hadisi rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito shi. Wannan shine abu na 10 a cikin fa'idar wannan sura da take suratul Nisa. Sai abu na 11, wa min mazahir takrim al-mar'ati tahrim al-maharim min an-nasab. Wannan abun yana da kyau. Daga cikin abin da za mu gane na wannan sura, inda aka karrama mace, Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta wa namiji ya auri wasu daga cikin mateku. Wato ba dukkan mateku Allah ya halatta masa. Akwai wasu mataye da aka ce akul namiji ya aure su, a hir fushin Ubangiji na nan, akul kai da mala'iku suka kama ka. To da nan ko aljana ta kama, aljan ya kama wata matar, ya ake kan ya fita? A danga ruqiyya, a danga kaza, wata kanta har juya yake haka, hannunta ya murkuɗe haka, bakin ya koma nan, ido ya koma nan. Wane ne a jikinta? Aljanni. Ai ta ruqiyar, shi ma ana masa, shi ma yana yi, aljanni shi ma ya yi tilawa. To ya za a yi fita? Shekara 20, 15, sai da ikon Allah. To me za ku ce idan kuma mala'ika ya kama mutum da umarnin Ubangiji? Abin ba na wasa ba. To akwai wanda mataye ne shari'a ta ce akwai namiji kada ya aure su. Su ne wa'anda ke maharim ne ta ɓangaren annasab. Me annasab? Dangantaka. Ni ɗan wane, ni ɗan mahaifina, ɗan mahaifiyata. Kowane mutum yana da ɓangare guda biyu, mahaifi, mahaifiya. Idan an zo ɓangaren mahaifi, mahaifina shi ma yana da ɓangare guda biyu, mahaifi da mahaifiya. Ɓangaren babata ta da mahaifi da mahaifiya, haka abin ke tafiya. Sannan akwai haramci na arraba'a. Mecece raba'a? Shayarwa. Da ake shayarwa, yanzu ba a shayarwa. Da wasu ba su da ruwan da za su ba wa ɗa, saboda an yi aure da wuri, shekara 15, ba ta da ruwan da za ta ba, ba madara za ta ba wa bebi. Sai a ɗauki yaron nan a kai shi gidan makwabta ko wasu mutane wanda suke wannan ɗabi'ar tasu. Akwai wata matar da ita ce ba ta da sana'a, ba ta da jari, sai dai ta karɓo 'ya'yan jama'a ta shayar da ɗan a biya ta, a ba su shinkafa, a ba su masara, a ba su gero, a ba su kuɗi, a ba su tumakai da akuyoyi. Alaga misali Halimatu Sa'adiya. Wata ce Halimatu Sa'adiya wacce ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'adar Larabawa ce ake yin wannan. To ita ma idan aka kai mutum ya sha nonanta, to tana da hukunce-hukunce. Sannan akwai wanda Allah ya haramta kada ka ta hanyar musahara. Me musahara? Auratayya. Kamar mahaifiyar mata. Akwai lokacin da wani a cikin birni ne ya zo neman aure wajen ya zo ya sallama, wance tana nan? Sai uwar ta fito. Sai uwar da bata da aure dama, sai ta zance shi, ya zantu. Shikenan sai aure uwar ya bayar. Ya halatta. Ko kuma ya zo neman uwar, zai aure uwar, sai yar ta fito, sai sallama, sai zance yar, sai ta zantu, sai aure yar. Ya halatta. Abinda bai halatta ba shine sai da ya auri uwar aka ɗaura aure suka rabu, sannan ya ce kuma zai auri mai yar. Ko yar ya aura aka ɗaura aure suka rabu, sai ce zai auri mahaifiyarta. Wannan bai halatta. To shine karatun da za mu yi a gurguje kafin malam da lokaci yayi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dunkulo su bakwai bakwai huɗu, bakwai ta ɓangaren nasaba, wannan bakwai ta ɓangaren shayarwa, sannan huɗu ta ɓangaren auratayya. Allah ya faɗa a cikin suratul Nisa aya ta 23: hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum Wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf, inna Allaha kana ghafurar rahima. Allah ce hurrimat alaikum ummahatukum. Allah ya haramta wa mutum namiji ya auri mahaifiyarsa. Ko mahaukata ba sa yi, ko wanda ba musulmi ba sa yi ba. Duk wanda ka gan shi yayi haka, sai baka san ma me za a ce masa. In ban da dabba, sai a ce masa dabba, dan akuya da bunsuru. Ai Allah shirye su. Hurrimat alaikum ummahatukum, haramun ne mutum ya auri mahaifiyarsa. Kaga nan ana magana akan nasaba kenan. Yadda na ba da misali, kowanne ɗan adam yana da gida biyu, mahaifiya da mahaifi. To haramun ne ya auri mahaifiyarsa. Wa banatukum, haramun ne mutum ya auri yarsa, haramun ne. Za ku ga wanda suke wasu turawa, akwai wanda zai zo ya ɗauke yarsa ya ɓoye ta shekara shekaru, ya suna da underground basement a ƙasan gidan, ya kulle ta, ya zauna da ita shekara shekaru, ta haifi musu aya. An samu America suna yi, a Turai suna yi, a musulunci ya hana mu. Wa akhawatukum, yan uwanku mata, ƙanwarka ko yayarka, haramun ne ka aure ta, babu aure tsakanin. Wa ammatukum, amma ya gwalgwal, su ne ƙannan mahaifi ko yayyan mahaifi, haramun ne namiji ya aure, saboda a matsayin iyayensa suke. Ƙanwan mahaifinka, yayar mahaifinka ka aura. Wa khalatukum, ya kumbu, ƙannan mahaifiya ko yayyan mahaifiya, a matsayin mahaifiya suke. Ran da ba mahaifiya ba ta nan, su ne a wajen za su kula da kai. Mutane nawa ne aka kai su wajen yakumbansu, ta rayar da su, ta rene su har suka girma, wadda mahaifiyarsu ta mutu? Nawa nawa. Wa banatul akh, banatul akh, mutum na da ƙani ko yaya, sai ce yarsa a gabansa ba aka haife ta ba, sai ce kuma zai aure ta? Haram. Yarka ce, ran da ba dan uwanka, yayan ko kaninka, ƴaƴansa kan aka riƙe ka aurar da su, to me naka na auren su? Haramun ne. Wa banatul ukht, ƴan uwarka, kanwarka ko yayarka, ka aurar da ita, ko kuma tun kan ka girma ka aurar da ita, sai kuma ka tashi ka ga ita ka ce za ka aura, bacin kai ma babanta ne, ba aure tsakani. Wa ummahatukum allati arda'nakum, wannan guda bakwai su ne. Hurimat alaikum ummahatukum ɗaya, wa banatukum, sai me? Wa akhawatukum, wa ammatukum, wa khalatukum, wa banatul akhi, wa banatul ukht, guda bakwai su ne wanda shari'a ta haramta mana mu aure su ta ɓangaren me? Nasab, nasaba, dangantaka, lineage. Me lineage? Shine dangantaka, ni dan babana, babana dan babansa, haka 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 ai sama har zuwa Annabi Adam. Mahaifiyata ita ma haka. To wannan the same people, the same category, wannan group din su ne kuma ya haramta a aure su ta ɓangaren me? Shayarwa. Sai Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'anakum, da iyayenku mata wanda suka shayar da ku. Ashe idan mutum aka yi shayarwa ba wajen mahaifiyarsa ba, ta shayar da shi, matar nan ta zama wa mahaifiyarsa, ba zai aure ta ba. Ɗaya kenan. Sannan wa akhwatukum min ar-rida, ɗan uwanku mata wanda aka shayar da su tare. Alga misali, wannan yaron mai sami, alga misali, akwai mutum mai shayarwa, sai aka kai ni aka shayar da ni a wajen. Bayan shekara 20 ko 30 sai aka yi wata yarinya aka shayar da ita, sai na zo zan aure ta bayan shekara 20 kuma a gida, shekara 50 kenan. Sai a yi bincike, ta ce ayya Allah sarki, ai auren sai daga hakura, malam ustazu, sai daga hakura, ai inda aka kai ka aka shayar da kai wajen Yakumbo wance ta gari na guri kaza can yamma arewawa, ita ma an kai ta bayan ka fito shekara 30 ta je an shayar da ita a wajen. Ai yau ka ce ba ka ce a'a wallahi ni ba uwata bace, babana daban babanta daban. A'a, babanta daban babanka daban, amma kun haɗu a wajen me? Shayarwa. To wannan ya haɗa akhawatukum, ɗan uwanku, wa banatukum, su ma sun shiga ƴaƴan wannan matar, babu auratayya. Ƙannan matar da ta shayar da kai, da yayyanta, da ya kumbanta, da ya gwalgwal ɗinta, duk sun zama ya gwalgwal ɗinta, sun zama ya kumbanka, sun zama mai kenan? Bakwai na shayarwa, bakwai na nasaba.
Sai aka ce kuma wa ummahatu nisa'ikum, iyayen matekunku. An zo kuma matan da aka haramta mana maza kenan su aure su daga mai minal musaharati, na auratayya. Ummahatu nisa'ikum, iyayen matekunku, surukarka. Ko da lalacewar zamani, zamani ya lalace, mutum ya aure surukarsa ba zai ba, to haramun ne. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum. Raba'ib jam'u rabiba. Wace ce rabiba? Mata ce ta taba aure, ta je gidan wani, suka haihu, sai kuma suka rabu. Ba zan ce ya sake ta ba saboda sakin babu daɗi, amma dai ana yi. Suka rabu, sai shi ya zo, ba zan ce ni ba, sai shi ya zo sai ya aure ta. Minti ɗaya da ya aure ta, shikenan daman ta zo gidansa ta ce ina da ya a gidan da na fito, amma tana ci. Shi garin yawansa ya kurɗa can ya fito can ya hau sama ya faɗo, sai ya ganta, ya tafi neman aure. Za a yi bincike, ce Allah sarki, ai babu aure tsakaninku, ai yar matarka ce, yar matarsa ce, wanda yar matarsa ne, rabibarsa ce, ita ma yarsa ce. Za ta zo gidansa, ta ci abincinsa, ta kwanta ta a gidansa, ya sa ta a makaranta, ya aurar da ita, ‘yan matarsa ce. In dai da mutunci, in kaga ana cewa kai ki zo min da 'ya'ya, wani school fee ya ishe ni, kuɗin maka wani akwashi na ɗaya ne, plate ɗin abinci na huɗu ne, ba zan ƙara ba. Ba mutunci a ciki, babu kima. Idan ka auro mace mai 'ya'ya 10 ba su da iyaye, ɗauko su guda 10 ka kawo su gidanka, kai kace za ka auro. Amma ka ce ta zo ita kai ta bai 'ya'ya 10, ba ai adalci ba, ba a kyauta ba. To saboda haka wanda shari'a ta haramta mana mu aure su ta ɓangaren auratayya, akwai iyayen matekunmu da kuma ‘ya'yansu mata, sawa'un suna gidan tare da kai ko ba sa gidan. Allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bi, amma da sharadi ya kasance wannan matar da take gidanka ka kun tare da ita. Alaga misali shine misalin da na bayar, mutum ya je zai auro wata mata tana da ‘ya, da ya zo ya taba zuwa ta gan shi ya ganta, sai sake dawowa, sai ‘yar ta fito, sai ga ya fi son ‘yar, ya halatta ya fasa a koma kan me ‘yar, kamar da ya kamata ya halatta kuma a yi vice versa. Ya zo wajen ‘yar sai babar ta fito, sai ga ya fi son babar, ta fi hankali, tunda ba ɗaura auren ba, ya halatta ya juye wajen wannan adalcin addinin musulunci. Saboda haka a gurguje yasa ce ta ce allati dakhaltum bihi, muddin miji ya kaɗai ce da wannan matar, ita ta haramta gare shi. Ya ce fala junaha alaikum fa in lam takunu dakhaltum bihin, in ba ku tare tare so fala junaha alaikum, in dai miji da matar ba su kaɗai ce ba, babu laifi. Sai fa na uku, wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, ƴaƴanku na tsatsanku wanda uba shi ya haife su, ƴaƴa maza, sai je auro matarsa, da ya auro mata kuma sai sake ta, bai halatta uba ce zai je aure ta, bai halatta ba. Suka ce bai halatta ba idan uba ya je neman aure a gida, ya nema ya fasa, to bai halatta ɗan ya je ya nema ba, saboda darajar babansa, darajar babansa. Za a ko a Hausawa ma uba ya auri yaya, ɗaya kuma ya auri ƙanwa, za ga abin ya haka haka kan ba daɗi dai, amma ya halatta saboda ba ita bace, daban ce. To amma akwai abin da shari'a ta halatta ko da zuciyarka ba ta yi maka daidai ba. Sannan na huɗu na ƙarshe daga cikin wanda shari'a ta haramta mana ma'aure ta ɓangaren auratayya, wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf, shine miji ya auri, mutum ya auri yaya kuma ya auri kanwata, kanwata uwa ɗaya uba ɗaya, ko kanwata uba ɗaya, ko kanwata uwa ɗaya. Amma ya halatta ya auro cousin ɗinta. Shi ma a Hausawa akwai rikici, amma ya halatta ya auro cousin ɗinta ta ɓangaren uba ko ta ɓangaren uwa, to da ba the same lineage ba ne. Wannan ya halatta a yi irin wannan. Allah ce illa ma qad salafa, sai dai abin da ya wuce, wato kafin musulunci, kafin a haramta wannan abin da aka yi kafin musulunci, kafin aya ta sauka. Allah afallahu amma salaf, Allah ya ce abin da ya gabata. Inna Allah kana ghafurar rahima. Allah ya kwantawa da mu'minai rai, Abin da aka yi a bisa kuskure irin wannan. Ghafuran, mai yawan gafara, rahima, mai yawan rahama. Allah kai mana gafara, Allah kai mana rahama. Zan kare a gurguje kafin malam Isa ya tsaye da ni. Malam ya ce fa tahrimu haula'i ala rijali lahu hikamun azima. Yadda Allah ya haramta wa wa'annan, ya haramta wa mazaje wa'annan mateku, akwai hikima mai dimbin yawa, wa ahdafun samiya, da manufa madaukakiya, taqtadiha al-fitra, wanda abin da ya dace da ɗabi'a, nature ta ɗan adam, ta bil adama. Ko ɗan akuya da yake barbarar babarsa, ai ba kima ba daraja. To ɗan adam a ce yayi, kaga babu daraja babu kima. Fa tahrimu nikahil ukhtayn mathalan, kaga a haramta wa miji ya auri yaya da kanwa misali, li'annahu yurithu al'adawa bayna al-akhwat. To din haka zai kawo gaba, wasu ɗaya ubansa ɗaya ko babansa ɗaya ko mahaifiyarsa ɗaya, ka auro su, an dinga gaba kenan, sai kishi ya shiga ciki, ka raba dangi. Ba a san a raba dangi, so ake a haɗa dangi, a zauna a samu mu'alafa da fahimtar juna. Daga cikin hikimomi wanda malam bai faɗa ba akan za mu tsaya, idan mutum ya auri babarsa, ya auri ƙanwarsa ko yayarsa ko ya kumbo ɗinsa ko ya gwalgwal ɗinsa, akwai ikhtilaful ansab, shine nasaba ta cakuɗe. Mutum ya auri babarsa, in suka haihu shi kunya sunan ɗan shi ƙaninsa za a ce ko ɗansa, ita ko ta ce ɗanta ko kuma ɗan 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 ɗanta. Kaga an cakuɗa dangi, dangantaka, abu ya rikici, babu tsari. Sannan idan an haka an gotar da umuma. Me umuma? Motherhood. Me motherhood? Wato kasantuwar uwa ta zama uwa. In dai za ta zama uwa sannan a ce an aure ta ɗaya aure ta, ai ba ta zama uwa ba kenan, ta zama me? Mata. An kawar da wannan suna, symbol ɗin da shari'a ta bayar. Sannan nan kada rayuwar ɗan adam ta kasance ta yi kama da bahima, animals, dabbobi, babu tsari ba hankali. Akwai hikimomi da dama wanda idan muka sake dawowa za mu ɗora a kai, za mu ɗora a kan shafi na 17 insha Allah. Za mu tsaya nan, inda akwai tambaya sai a yi.